استفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a bayan ɗan guntun lokaci da muka ɗauka ba mu yi ba. Muna roƙon Ubangiji Allah Ta'ala ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shiyar dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah Ta'ala mun aje cikin wannan karatu aya ta 169. A yau muna 27 ga watan 12, 2024, wanda daidai da 25 ga watan Jumada Thani 1446. Muna zama na 21 a wannan sura, zama na 20 daidai. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi a wannan karatu aya ta 170 daidai. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم.
Abinda Allah ya halitta musu a doron duniya baki ɗaya, su kauce ma dukkan abinda Allah ya haramta musu da kuma mutunsu da hannuwa ga abinda alfasha da mummunan ayyuka. Shi ne Allah yake kira ga bayyana mana batattun mutane waɗanda Allah bai sa suna da rabo ba. In ana kira zuwa ga ɗayantar da Allah ga bauta, ba dalili ba hujja, sai su tsaya ga kangarewa ga inda iyayen suke a kai. Mun iske iyayenmu, mun ba mu bar iyayenmu. Mutum na iya barin ubanai ga abin da ya gada na al'ada daban-daban, amma ga addini sai ya laɓe ga uba. Da suturayen iyayen ba waɗanga ba ne, amma mun canza, mun bar al'ada iyayenmu ta da mun haga ta sutura. Da al'ada iyayenmu ba irin waɗannan gidaje ba ne, kila laka ce Wani ma bukka da ɗaki na bunu, amma an bari. Sauran abubuwa daban-daban, abin hawan iyayenmu da jakkai da raƙuma da dawakuna mun aji. Amma ga addini, in an ka ce mai wani bi Allah, ka bi sunan manzo Allah, ka ce ni wallahi ban bar abin da gara ga ubana. To shi ne Allah yake hari ga waɗannan mutane. Mallake sun mazakara, sannan Allah yake ambata min ahwalin nasu amma halayen mutane gama gari. As-samudu alal batil, nacewa da dogewa da kangara akan barna. Al-mawrusa, wanda sun gada an aba'i ga iyaye. Biduni iltifati ila dalili, ba tare da waiwayawa mai dalilin da yasa da ake kira ne akai ba. Faqala ta'ala, sai Allah ce wa idza qila lahum, idan an ga ce mutane illa man hadallahu, mallaka sai wanda Allah ya shiryar, ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya sauka akan ku na bautar Allah da tauhidi, ɗayantar da Allah, min at-tauhidi, na tauhidi, wal ahkam shar'iyya, da hukumce hukumcen shari'a. Duk abin da za ka yi ka dawo ma mi Allah ya ce, mi Allah mai ya ce, ka bi Allah, ka bi karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalu, an samu waɗanda abbata sai su ce la nattabi ma anzalallahu, mu ba mu biya abin da Allah saukar, bal nattabi ma alfaina aba alaihi aba'ana, muna biyar abin da mun ka tarar da iyayenmu akai ne. Babu dalili, ba hujja. Wai minan shi a hujja su sun iske uwayensu. To in ka bar abin da ubanka ka yi, to ai ka yi kunya. Ai ba kai kunya ba sai an tai lahira da kai da shi kunya gaba ɗaya. Wai in ka bar abin da ubanka ka yi, to ai ka yi da ubanka batacce na. A to ubanka batacce na, za ka iya shirya da shi sai ka daga cikin shirya. Ba yadda ka ba ta sa Allah ya shirya da ubanka. Ni wallahi bai da batacce, ubana batacce na ba. In batacce na, batacce na. In ko shirye na, shirye na. Rashin yadda ka bai sa a hidar da ubanka daga bata. To kenan yanzu na da ubana ba na ƙwari na ba. A in ba na ƙwarin na ba, na ƙwarin na ba. Yanzu ubanka na makaho, sai ka ce kai wallahi makauta mu gada gidanmu, don haka ni yawo nake da ido rufe. Ba ka wannan ko? In ubanka na kuturu za ka ɗauki haka. In yana kuma ka ce to mu dama gidanmu kurunta maka so mutu a liƙe mun kunnuwa na in koma kurma, don shi ni gara ga ubana. Ga ina na yake ganin cewa ya bi uba ne ga addini kawai, kuma washen rabo na shiɗan min ibadatul asnami, na bautar gumuka, wattiba'il adatil almawrusa an aba'i, da biyar al'adar da an ka gada ga iyaye, wal ajdad, da kakanni, wa tahrimus sawa'ibi wal baha'ir, da haramta ma kai dabbobi da aka laƙa ma suna sawa'ib da baha'ir. Wannan da mutane mata ma huccanta ta keɓanta ga mazaje, wannan kuma maza ba wacce da su ta keɓanta a kawai ɗaya alaƙa a shaɗanta su ƙa'idodi da bauta. Kamar a ƙasar nan can da alhamdulillah yanzu an bari, akwai ranar da ba a wanki, wannan rana ba a wanki. Don mi? Kawai ɗaya al'ada ta. Akwai ranar da sanda ana yin hakkin da aka ruhin ɗaki ba a zuwa haki ran nan, da camfe-camfe daban-daban da aka yi ɗauka a wannan cikin ni'imar Allah, Allah ya sa wannan an yi watsi da ita. Amma har yanzu akwai al'adodi da ɗabi'u daban-daban da mutane ke ƙarƙaro ma kansu ko su doka su tsaya a kansu. Allah ya tsare mu. Ƙala ta'ala, sai ce ayattabi'unahum, yanzu za ka bi iyayenku? A walau kana aba'uhum, ko da iyayensu, la yaqiluna shay'an, ba su da hankalin komai, min amri din, na al'amarin addini. Ubanka jahilina, bai san addini ba, sai ka ce dole tunda ubanka ya bi hanya nan za ka bi. Wala ya hata duna, ba su shiriwa, ila haƙƙi, zuwa gaskiya. Haka za ka biyar babanka duk inda za yana ku haɗa wuta tare. Wal hamzatu lil inkar, wannan hamza tambaya ta Allah na musun wannan aikin da suke za a kansu. Ba a biyar iyaye sai abin da iyaye kai wanda yake hujja na daga Allah. In ka gada abin ƙwarai ga babanka, to kai ƙoƙari ka koyi babanka. In ma baka yi zama na ƙwarai ba, to ka koyi ƙoƙari ka za iri ne. Amma in ka gadi babanka da barkata, baban dan dala sai ya ce sai ya dala, baban dan sharo dole sai ya sharo, baban dan kokuwa dole sai ya kokuwa, baban dan sai ya kokuwa tauri, baban dan bori sai baba shi ma ya ci kai kunya ka bar gadon gidanku. Ai baban yayi kunya ya bar gadon gidansu, dan gadon gidan kowa tauhidi Allah. Shi Allah ya aiko mansannin Allah, kuma akai ne Allah ya halicci mutane akai ne. Ashe wanda ya bata shine ya bar asali.
Ba wanda ya ce a da akan gaskiya ba. Don haka Allah ina musu littiba'il ahba'ihim, ga biyar uwaye, fi kulli halin, ga kowane irin hali, hatta fi halatin lati la yatanasibu, hadda biyar halin da bai dace ba, ka ce haka ido rihe za ka bi iyayenka, an ya tabi'uhum fiya, ka bi uwayenka kansu. Wahum talabbas bi adamil aqali, ga iyayenka cuɗanye da rashin hankali, wal hidaya, da shari'a, sai ka ce tunda ubanka mahaukaci na, kai ma za ka koma mahaukaci? Ba za ka yi wannan ba. Summa zakara, sannan Allah yake ambata anna hadhal jumudi alal batil kufrun, kangarewa ga irin wannan bata, ka ce tunda iyayenka batattu na ba ka bari iyayenka, kafirci ne. Allah ya ce:
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana waɗannan mutanen da suka kangare ma ɓata kuma suka nace a kanta. Kai mai da'awa ko mai kira ko mai gargaɗi ko mai jan hankali da karantarwa ga irinsu, aiki ya same ka. Sun juya sun ba da baya, ba su ba shiriyar Allah. Idan kurma ya ba da baya, ka tsaya gehe kana kiran kurma kurma, kana aikin banza ne. To haka marar rabo ga shari'a yake, duk argo da za ka yi mai da inda za ka ɗora mai dalili da hujja, haka za a gitta mai shubha, sai ya ɗora ganin cewa to ni yanzu in ni kaza, in ni kaza, to kenan ba tawili biyar kowa ɓata na in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ka aje girman kowa, kowa an mai girma bayan manzon Allah yake. To biyar da ta dace a yi ta manzon Allah da iyaye da malami, kowa ba manzon Allah ba sai ka da ɓatacce na yardarka ko rashin yardarka bai sa ya dawo daga bata. Allah ya ce masalahum ay sifatuhum, siffa waɗannan mutane, sifatuhum masalal ladina kafaru, misalin waɗannan da suka kafirce ma Allah, wa man yad'um ila al-huda, da man da ka kiran su zuwa ga shari'a. To yanda ake zaman rayuwar ka masalal ladhi ya'iqu, kamar misalin da ka hurci na ka tsaya gehe kana ta kira, bima la yasma'u, ga wanda bai ji, wala illa du'a, sai hargowa, wani da'an da kowa da kira yawa ne kana tai. Fahim ma bi ma'ana sawa'un, su da su da ma'ana ɗan duk ɗaya ne. Adafin al-ikhtilafin lafzi aka yi adafin su da du'a'un da nida'an, duk ma'anarsa guda. Ai sumtan, sun kurumta, fala ya fahimu ma'anahu, ba su jin ma'anar abin da kake faɗa. Fahim fi sima'il mau'iza, su ga sauraron wa'azi, wa adamu tadabburuha, da rashin lura da wa'azin ya amfane su. Kal baha'im, kamar dabba ce, tasma'u sautin ra'iha, tana jin sautin mai kiyonta, fala tamhamu, ba ta fahimta me take yi. Idan ka iske mutum yana kiyon dabbobi a dawa, shi waƙa shi shargowa ga masu don wani bai kana ganin taron uda da ya yi kuwa, tumaki sun san da an kana sai su sheka da gudu su bi shi. Amma shi gashi ana aza hannu ne ga Allah ya ce, wai a ce me Allah ya ce, sai ce to shi ko ai mallan wane ya ce. Ina malam wane ya ce ga Allah ya ce? A ce mai manzon Allah ya ce ya yi, sai to ni ko ai abin da ya sa na gani, ni na ga kaza aka yi. Ba wani abin da ka gani, duk abin da ka gani in ba ganin manzon Allah na duhu na ka gani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Summun, su kurame na, bukumun, bebaye na, umyun, makahina, la yasma'una al-haqqa, ba su jin gaskiya, wala yantiquna bihi, ba su ya faɗar gaskiya, wala yarawna hukum, ba su ganin gaskiya. Wa natijatu zalika, abin da fa'ida ta kawo musu wannan abin yasa jin su baya amfani da ganin su da tauraron su, fahum la yaqilun, ba su da hankali. Mara shi hankali ko shi ka kada kai ne ga abin da ka halaka sa. Ba hankali na cin tuwo da gane uwa da uba ba, hankali na sanin wa a Allah. Duk mai hankalin da bai gane wa Allah ba da girman Allah, bai gane wa an manzon Allah ba da girman manzon Allah, wannan mahaukaci na. Kuma hauka ta kowace hauka hauka. Dan haukan mahaukacin da ka tahiyya tsarara ya sha kwata ya yi mi hauka ta mai sauƙi ta, har ana tsammanin rahama Allah gare, don shi duk abin da aikata cikin Allah, annabi ya ce an ɗauke alƙalaminsa.
Amma kai da kana da wayan haɗa taro sisi ka faɗi abinci, kana da basirar kasuwanci, kana da basirar kaza, kana da basirar dubarar duniya, amma ga addinin Allah waiwawa kake. Ka san renin wayo ya yawa. Ka iya tunanin yadda za a yi a samu kuɗi, ka iya tunanin yadda za a yi haɗa kan kuɗi, ka iya tunanin yadda aka yi a ji daɗin duniya, amma ga bautar Allah baka da tunani, nan ɗibgagge kake. Wallahi ku kayi mugun hankali. Don haka rena hankalinka ka yi, ba ka yi amfani da hankalinka ba, domin amfanin hankali ya kara sharri ga wanda adda shiya. In hankali bai kariyar sharri ga mai shiya, hankali bara amfani na. Ai laysa lahum aqalun, ba su da hankali. Fala yumkinu an yu'amilu bi shay'in, ba su iya mu'amala da komai su gane amfaninsa. Idh laysa lahum min asbabil fahmi, dan ba su da abin fahimta wa ifhamu shay'in, da fahimta lura ga komai. Malla ya ce wa fi ma ya ati bayanun ma ahalla li hadhihi al-umma muslima, cikin abin da ke zuwa bayyana mana abin da Allah ya halitta ma wannan al'umma musulma, wa ma harrama alaiha, da abin da Allah ya haramta mata min ma'lumati na abinci, wa tanbihun, da faɗakar da su annal ibadata, cewa bauta fa la tuqbalu, ba a karɓarta illa bi taqaddimil akal halal, sai da cin halal. Duk wanda ka cika ciki dai da haramu, wallahi ba bauta ta haka ba, yana dai ɗauke farilla, ya ɗauke farilla daga wannan abin da ya kwasa na haramun. Amma maganar cewa ya amfana ko kuma wannan aikin da yake nasa ya tsirar da shi yana ibada a cike da haramun, to kai ya ɗauki cewa yana bauta Allah ne. Ya dai ɗauki in an tahi sallah an ga masallaci, amma sallah ya ɗauke wajibcin da Allah ya ɗora masa. Amma dai abin da sallah ka ba su bai samu ne. Hadisin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana mutumin da ya zo a cikin daji, ga ƙura, ga alamar rashi ga rai ɗarara, amma annabi ya ce abin da an matsala ce yana roƙon Allah, amma ma'adamuhu haramun wa masharabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram. Mi annabi ya ce fa anna yastajabu lahu, ya za a karɓa addu'a wannan? Shi na daga cikin haɗarin da muke cikin ƙasar nan a yau. Mutum na cin haramun bai ga illa aibin da yake ci ba. Mutum na cin haramun kuma al'umma har girma suka bashi. Kai ka san azalimi ne, ka yadda dukiya ta haramunta, amma shi ke da girma a wajen al'umma. Sannan ita kanta gwamnati da amma kace ya in ma kace amana ta kai ta ƙara ma makami, kai ta kai da kaya. Wanda ya tsare mata kayanta da amana sai ya kare ko kwandagala bai da duk da gidansa shiga da abinci ci ne bai gagarai, kuma an yi watsi da shi. Wannan watsi wallahi mai sauƙi na, babu watsi kamar bala'in da za a shiga taron jahannama. Saboda al'ummar mu a yau mun gina al'umma ko an gina al'umma akan halal kamar kyama ce. In ma kana magana Allah shi azurta mu da halal, suka ce ana kuɗin halal, Allah dai ya kawo mana kuɗi ko da mi iri na. Ka ji dan wahala. Allah da ya azurta al'ummar jiya da halal bai yawa ko yanzu? Kai ne ka ɗauki cewa sai da haram za arziki, ƙarya ne. Shi arziki ko da halal ko da haram sai ka yi arziki an ƙaddar ka da arziki. Amma in ba ƙarka da arziki ba sai ka ci haramun kuma ka ƙare talauce. Shi sa saboda ba mu gano duniya ba, kowa da ke cewa da rashin gaskiya za a samu abin duniya. Shi sa muke kullum rayuwa ta wahala. Sai ka samu miliyan 1, sai Allah shi azama lalurar miliyan 2, kaga sai ka ci bashi ka biya lalurar nan. Haka kawai ka ga cewa wallahi ya kamata ka shiga motar miliyan 8 ko miliyan 2 gare ka ga hannu. Dama za ka shiga motar miliyan 8. Idan kuma motar midiya ka ta miliyan 3, amma tun da yanzu an gano kuɗin banza na, sai a ce ai alhaji zo ga wanda aka yayi, wallahi miliyan 10 take, amma ka takwas an rage muka. Ka ce ka kwaso haramun ka kai mishi, ka tsar wadar ka hita. Da ka bi gaskiya sai Allah ya sa sai mata gaskiya miliyan 3 daidai kuɗinka. Amma kai race sai kai ma an kai ma race, duk dai don a ce lahira shiga wuta. Allah ya kare mu. Illa fi halin darurati, cin haramun bai yiwuwa sai ga halin lalura.
Faqad rakhasa fiha bi qadar hal. Allah ya yi rangwame gwargwadon halin da ka samu kanka ita lalura. Faqala, sai haka Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ta'ala yake kira ga dukkan masu imani. Allah ta'ala yake kira ga masu imani ta su tsaya ga abin da Allah ya halitta musu na halar, kuma su yi godiya ga Allah ga arzikin da ya musu da wannan, inda bayan Allah ne sun yarda da bautar Allah za su yi, ba abota Allah da ciki da haramun. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, kullu min tayyibati, ku ci abin da halal, abin da shari'a ta halatta muku, ai halalata, ku tsaya ga halal. Ma razaqnakum, na abin da ku da shi. Allah ya arzikin duniya da yawa. Duk abin da ka samu muna cin haramun, ba lura ta ba, abin da bai ko cikin lalura na. Allah ya baka halin cin abin da za ka ci daidai halinka, amma son rai ya ce ma sai ka wuce nan. Allah ya baka daidai da matsayinka, ka baka yarda da matsayin da Allah ya baka ba. Madar jin daɗin duniya da yalwar duniya da shakatawar duniya ita ka kaɗa ba mafi yawa cin haram. Washkuru lillah, bayan Allah ku gode ma Allah ga abin da ya muku na goma na arziki. Komai Allah ka wa bawa Allah ya muku, to ku yi godiyar Allah, ba godiyar Allah ta baka ba. Allah mun gode ma, sai ka gama sabon Allah ka ce alhamdulillah, da sabon Allah ka ce ko alhamdulillah, ka can yin haramun kuma ka ce ma Allah alhamdulillah. A ku tsaya ga abin da Allah ya halatta muku. Kar ka yarda godiyar Allah ba ta ba da dama ka je ma Allah wurin da Allah ya haramta ma. Godiyar Allah, wanda ya gode ma Allah bai zuwa yana jin kunyar Allah ya gana aikata abin da Allah ba ya so. Ku tsaya ku gode ma Allah alama a halalakum, ga abin da ya halarta muku. Wa shukuruhu ibadatuhu, abin da a gode Allah bauta ma Allah bima yajibu mimma anzala ala rasulihi. Ku yi bauta Allah ga abin da ya wajaba gare ku na bautar abin da Allah saukar ga hannun manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika, daga cikin abin da Allah ya saukar ga manzonsa gare ku, akal halal, ku tsaya ga cin halal. Wa huwa muqaddimun ala ghairihi, in za ka aikata komai halal aka fara ci kamin komai, fil amali, ga aiki, wasu imala, da aikata a duk wasu ayyuka. Kamin ka tashi zuwa sallah, cika cikin ka da hura ko abinci na halal, sannan ka je ka bauta ma Allah, sai ka ga riba sallah ta yi amfani. Amma ka ci haramun, ka yi kwashe-kwashe, ka yi rigingimu, ka to sallah, ina kaka barin ka sallar ƙwarai? Galibin ibada da mutu ke sayan yawa, Allah bai cika karɓata ba ta amfani gare mu. Duk mai yawa muna yanta da haramun ne. Don ina sallah ba ta hana mana ƙarya, ba ta hana mu zalunci, ba ta hana mu kowane irin sharri. Saboda mi? Sai mun cika ciki da haram sannan mu zo mu wa Allah sallah. Ta yaya sallah ka hana ka abin da Allah ce inna salata tanha anil fashai wal munkar? Da haramun ba da haramun ba. Kamar yanzu abin da ya mutanen gagayi, sai mutum ya ɗogo kaya ɗanyu ya ce haramun ba iyaka, sai ya tafi gina ma Allah masallaci. Wallahi ka dai rage zango bayan Allah su yi bauta Allah, amma wallahi bai hana shan kashi inda Allah ba. Allah ya sauƙa mun. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun san bayu na Allah kuke, ku Allah za ku bauta, to ku tsayu ga abin da Allah ya dora ku na cin haram, na cin halal. Qaddamu akal halal, ku gabatar da cin halal, ala gairihi, ga bisa ga wani ne, min al ibadati, na ibada. In aradtum fi takhassisillahi bil ibadatikum lahu, idan kuna ne keɓance Allah ga bautar ku ga Allah, shi kuka yi don sa, to ku ci halal sai ku je ku bauta mu Allah. Allah ka ba mu iko tsaya ga halal. Walamma kana halalatul kasira, mallan ce yayin da ya zan halal tana da yawa, la yumkinu hasaruha, ƙirga ta ka kirge ta halal da kaza da kaza ne, illa bi mashaqqa, bai yawa ƙirga ta sai da wahala. Zakar anwa'il muharramati liqillatiha, sai Allah ya ambata mana nau'ukan haramce haramce don zaman su yan kaɗan. Wa tarkul majalil aqali, sai aka bar neman saura wanda baka ja ambata ba, Min al ma'rifatil halal, ga neman halal. Yanzu an gaya ma abin da haram, to wanda duk ba ambata ba halal na, yanzu duka sai ka zaɓi abin da ka yi maka ciki. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ga abun da Allah ya haramta muku, ya ku bayan Allah, ku bar su, ku tsayu ga abin da Allah ya halatta muku. Yace inna ma harrama alaikumul maitata, abin sani shi dai Allah ya haramta mutum bayu na cin humasai, duk abin da ya mutu ba tare da yanka ba haramun naka ci shi ba tare da hanyar shari'a ba. Akaluha in kalamu fihi, don ana magana na ga halal da ci. Wa haka za ma ba'adu duk abin da ya zo bayan sa, wa hiya ma lam yuzakkar shar'an, abin da ba ambaci sunan Allah ba shar'ance. Wa alhaqa bihi bis sunna, an riskar da shi ya ga sunna motsai ma ubina min alhayy, duk abin da an ka nisanta ga jikin mai rai, aka ɗiyanka bindin sanowa ko wani naman jikinta ko wani irin dabba ce dai aka ɗibi wani ɓangaren jiki ne, dabban na can na yawo, wannan abin da an ka ɗubo motsi na ba a ci ne. Wa khussa, amma an keɓance min ha a samku, kihi bai da haram, ba ya da motsai, wal jarad da fara, wal kabade wa duhal, haka anta da kitse motsa abin nan jini ne, amma an hana muku da anta da zuciya. Warawa Ibn Majah, rawa Ibn Majah wa Hakim. Waddan haka Allah ya haramta muku cin jini almasu, wanda ke biyowa bayan an yanka dabba, kama fil an'am, kai suratul an'am. Wal lahmul khinzir, haka Allah ya haramta muku cin naman alade. Khassal laham, an keɓance nama da ambato, li annahu al-mu'azzimul maqsud, dan shi adda mafi girman abin da aka buƙata ga dabba. Wa ghayruhu, amma abin da ba nama ba na alade, tabi'an lahu, ya bi dukkan jikin abin da a alade nama ne da kitsensa da ƙasansa da fata ta duk haramun ne. Wa ma uhilla bihi li ghayrillah, haka Allah ya haranta muku duk abin da an ka daga sauti a wajen yanka ne da sunan wani Allah. A za a ambato, aka ambaci Jesus aka yanka, ko za a ambato sunan wani abu, ko masu yanka ga magiro, ko masu yanka da inda a ce kawo buƙata a yi maka za, amma ka taho da farfaren rago a yanka, ba don Allah an ka yanka ba, ko an ambaci sunan Allah ba a yanka don Allah ba. Malamai suna maganganu game da cin sallar da ta gabata ta Kiristoci. Shin ana cin yankan abin nan wannan abincinsu na wannan na Kirsimati ko ba a ci? Magana mafi inganci, ana yankan naman Kirsimati ba don Allah ba, ana yanka don wa? Don Isa. Imamun Nawawi, Allah shi masa rahama, a cikin sharhin Nawawi nasa na Muslim ya yi bayani dogo cikakke, wanda duk wanda ya karanci wannan yana fahimtar menene wanda wannan bayanin nasa. Mai tafsirin Kitabu Sunna, Tafsirul Aziz Hamid, shi ma ya kawo shi, ya ɗauko wannan bayani ya saka cikin wannan littafi nasa na haramcin yanka na Kiristoci. Wasu na kawo hujja ai ya halatta cin yankan Kirista. Yankan Kirista, shari'a in yayi yanka ba shaƙewa ya ba bigewa ya ba, shari'a ta ce mu ci. Amma wannan da ake yi na Kirsimeti shi ake magana. To amma suna laɓewa sai abu da wani rababban musulmi a ce to ka yanka mana don wai ku musulmi ku ci. Ko musulmi ya yanka shi ko wane ne shi bai halatta, haramun ne. Allah ka kare mu. To Allah ya halatta muku, ya haramta muku cin waɗannan abubuwa. Wa man darra, wanda ya matsu, ay aljahu laduratu, min lalura ta matsa da shi, ila akal shay'in min ma azkira, Ga cin wani abin da an ka ambata, fa akala sai ci, gaira bagin, ba mai saban Allah ba, ya hita musu hanya, yunwa na matsuwar kashi ne, ko irin wannan masiba ta kama shi yana buɗin mutuwa, sai ga motsi kharijan, ba wanda ya fita fi min musulmi da irin yan ta'adda waɗanda da abakin daji suna kashe mutane, banda suwa. Nusiba alal hal, aka ce gaira, aka yi alhalinsa mai saɗan ta'adda mai ƙetare aka wa sahibu haddamir fi fi'il mahzuf taqdiruhu, abinda a kadara ai fi'ilin an ga ce fa akala, sai ya ci. In huwa qayyida fil akali, don an yi kaidi ga cin wannan motsi din na, to wanda ya duk baya cikin lalura sai ya ci, a cikin lalura sai ya ci, kuma ya zan bai cikin dan ta'adda wala adin ko mai ƙetare aka Allah ya mu'tadin alal muslimina, mai yanke hanya ta musulmi, ya kadi dariqi, mai yanke hanya musulmi, wala ismu alaihi, in dai ba waɗanga bane, ya halitta in ya ga motsi ya ci shi fi akali ga ci ne, kuma ba ya da lahi a wajen Allah. Inna Allah ghafurun li awliyaihi, bayan Allah ku sani Allah mai gafara na ga waliyansa, Allah ka samu cikin su, rahimin, mai jin kaina, bi ahli da'ati, ga masu mai da'a, haisu wasa lahum, ta yadda Allah ya yalwanta wa bayu ne fi zalika, wannan rayuwa. Wa harajal bagil wal adid, an ka fitar da dan ta'adda da dan mai kitar iyakar Allah. Waya luka bihima, ana riskasuwa ga malamai ga waɗanga mutane kulle asin bi safarihi, duk wanda ya fita daga tahiya ta saban Allah, to shi ko yana cikin matsuwa bai shiga cikin wangaren gwami. Kal'aqun, kamar mutumin da ya gudu, yaron da ya gudu bar iyayensa ba da yadda uwaye ne bai ta yana haushi da suwa, to ko matsuwa ta kama shi ga motsa bai cikin wannan rangwame. Wa abiqin, ko ba wanda ya gudu bar mai gida ne, fala yahillu lahum akala shay'in min zalika, bai halitta cin wani abu daga cikin waɗannan, malami ya tubu, matuƙar su ba. Wa alaihi maliki, wannan shi a ra'ayi Imam Maliki. Wa yajuzu aidan inda hul mudar, haka ya halatta a gun Maliki ga wanda a cikin buƙata, yana cikin matsuwa, an yi akula mai ta ci masai, wa ya shigo kumuci sai ya koshi, wa ya tazawwada shi guzuri. Wa idan stagana an hadara, amma in ya samu wadatuwa ga abincin ƙwarai, to ya yi watsi da musun da ya aga hannunsa. Allah ta'ala ya samu gane. Summa ya hamilu siyaqu fi ma ya'ti alal ulama as-su'i, sannan Allah yake kai hari ga abin da ke zuwa ga magan malamai, alladhina yaktubuna al-ahkam Allah shar'iyya, wayanda ka boyen hukumce hukumcen Allah na shari'a, ligardihim, dan buƙatar su dunawiyya ta duniya. Malami ya dora yawo da rawun da garan bawul don yana ganin akwai wata cimaka da ya kasance cimma akanta. Faqala, sai Allah ya ce:
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana da kuma malaman da Allah ya ɗora ma ilimin shari'a suka san addinin Allah, su ke ɓoye wannan shari'a su gaya wa mutane abin da Allah ya ɗora bayi domin biyan al'umma. Ba ta taɓa zama ta gari sai face malaman da suna sun zan na gari. Duk al'umma ta istar da kanta malaman ta sun zan ɓatattu, to al'umma ta kowace al'umma haɗari. Don duk wanda ka baɗa sanin gaskiya inda malamai ka baɗa, duk wanda ka baɗar sanin yaya Allah ka so malamai ka tunane, to yan an malamai suka dawo yanci ma da addini ko yan farauta da addini, to al'umma suna cikin haɗari mafi munin haɗari. Allah shi kare mu. Allah ce: innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu, malaman da ka boyan abin da Allah ya saukar, min alkitabi, na littafi alqur'ani, min al-ahkam, na hukumce hukumcen da Allah ya dora a cikin bayi, ba su iya faɗa man bayi abin da Allah ke so su yi ko su bari.
Me yasa wannan? Wa yashtaruna bihi, suna saye da wannan ilimin da Allah ya ba su, su sai da shi su biɗi samanan kalilan, abin duniya ɗan kaɗan. Duk abin da ka samu ɗan kaɗan ne duniya. Bukatunka na duniya, saboda shawar duniya, saboda damar da haka buƙata ga duniya, sai ba ka gaya wa mutane gaskiya. Kana ganin in ka faɗi gaskiya to alhaji wani hashe ka, ko alhaji bai koma saka cikin list ɗin zakka, sai kama can aje ku alhaji ku ai kuna ƙoƙarin ku. Kai ga yamu alhaji in bai zakka ba Allah sai ya ƙona shi, ko ya ba ko ka kai baka. Da sauran abubuwan da malamai ka aikatawa a yau yana daga cikin haɗari a yau da muka samu kanmu. Sai ka ji ɗan yaro ɗan ƙarami ya shiga gidan rediyo ko Facebook, aka ce masa sashen harkar ta social media, ya yi zage-zage ga malamai. Akwai aibi mai muni, zagi ga malamai da cin zarafin malamai da jaye bala'i mai yawa ga wanda ka wannan aikin. Amma kuma Bahaushe ka cewa sai abin nan katanga sai bango ya tsage kadangare. Duk yayin da ka ga haka nan, bincika ka gani, akwai malamin da ya mai ba daidai ba, akwai malamin da sa kai ne gaba harka ba ta ba. Shi ko yanzu ya ce malam manga a ka tsaya ka ce wani malami da ya cuce ka, don akwai na ƙwarin. Amma ba abin da ya amuni ka iska malamai duk da kuɗin ɗauran aure in aka raba ana kokowa ana guni, sai a baka rabo sai ka ɗali mai yayi mukuyi wai wai. Duk nan malamai na an yi addu'a an ƙare, kuma ka kila ma wasu sun yi ga buƙata. Ko kunya ba ka ji ka ja gaba in an jima ka ce ma ciya ma yayi azalamai azalamai da muke. Liman ya yi zalunci, an haɗa da 2,000 ya ɗauke ya taya ya hana mana ibi da ladan da sauran mutane. Ciyaman ya ɗibi miliyan 4 ya taya ya gudu. Shi ma inda ya ga miliyan 4 ɗauke su shi wallahi. Mallan ganin miliyan 4 bai ganin su bai ba, ba ya sun kai mai ba, bai ganin su ba. Allah ai shi zalunci ana yi ne gwargwadon damarka. Kowa yana zalunci na gwargwadon damar da Allah ya bashi. Ah, Allah ka sauwaƙa mana. An baka to yanzu kuma kai wa'azi ka ce shi amma ku ji tsoron Allah, mu dai ji tsoron Allah, yaran mu ji tsoron Allah. Akwai ban takaici, kuɗin ba su ta haka su karya ba, malamai na zargin juna, na ganin na kokuwa gaban almajirai da magoya ba su da na'ibansu da mamunsu akan ₦1000. Wala ba kasa wala ba sa abba wani da ka da kaina za su ɗaya mata talauci. To kuma wannan liman na gaba ka ce maka wai ji tsoron Allah, duk mun ji tsoron Allah mallam. Da sauran abun da suke yi na ka da kai tun da safe ka daka sauko baka je gaida uwarka ba da ƙaunar uwarka da ƙaunar babanka da ƙaunar babanka ba, ka gaisa da kwana ba, amma ka daka sako tun sai garkan alhaji to wane in gaishe ka da kwana, to wa dai kai roƙo ba kwana ka to gaisa ba wallahi. Allah ya ji kan Sheikh Lawal Abakar. Wata rana mun je Kaduna muka ci gida nai, muka kai mai ziyara. To daga ciki ya mana wasu ci da yawa, muka ce mallaka mana wasu ci, ya ce zai yi muku wasicin da ubana ya yi min malamina, kamar yadda ni ko zai yi muku wasici a matsayin kuɗiyana, cewa da Mallam Abubakar Gumi. Ya ce na farko dai ku san Allah. Ya ce zan sake maimaitawa yadda ni ma ubana ce min. Ya ce shi sanin Allah ba sai na ci kusa tun da almajirai kuke, to ku san Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi don Allah. Akwai na uku, ku dogara ga Allah. Allah ya sa ka gane, ku san Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi don Allah, ku dogara ga Allah. To sai ya ɗauki kowace kalma yana mana sharhi a cikinta, sai ke mana sharhi ga kusan Allah. In malami Allah ya baka ilimi, ka yarda da kai malami ne, kakka yarda da alhaji hika. Ba abin da ya kashe ku yan arbiya da mallamai, ka yarda da wani da wata dama hika don an ba shi damar duniya. Ka yadda kansila wai koma kansila shegen dan siyasa wai ya hika daɗa bale ciyaman bale gwamna.
Da kaga jikin ciyaman kana rarrawa, Allah taimake ka, Allah ka san azalimi ne ka ce Allah taimake, dan baka da gaskiya kai ma duk kuna. Allah ya taimake ta zalunci. Allah ya taimake ka, ji tsoron Allah kamar abin da kake yi. Wajibi na a nemi shugabanni, Allah shirya da su, su gyara su zama ƙwarai. Amma wai shugabanni na barna yawan ga gwamna da Allah ya ba mai adalci, wani adali ga ya babu furatas mu asibiti ana sa mana waya cikin waya kace waya cikin gari kace ai adalci tsakanin ga Allah adalci na da sa waya da sa magani asibiti wa buƙata ba ku hadi ko tsoro na a babu ruwa cikin gari ana shahoho kace ba gwamna waya ya adalci ya gyara gari, gyaran titi a buƙatar dan adam wanga talata hoho ina ruwa ga hohon ku. Wai gwamna mai adalci ya gyara gari, ya da ci amana gari, muna haɗi ku haɗi. To malami sun koma da hakan ga ka iske ciyaman kana mai fadanci. Ta yaya za a yi kaje gidan ciyaman da sahi ka gaisai ya baka 2,000 3,000, gobe ka dawo ka gaisai 2,000 3,000, jibi da ya ga daga sai ɗauki malama ga can tahi hishan omo in ya baka da tsoki ko in baka ba, amma kuma babu girma. To duk al'ummar da ta zamo mallanka zuwa gaida alhaji gaida kwana ya tun da sahi, billahi lazi ba malami na ba, kare na. Mallanka ya yi zuwa ƙarfin gaida in ko yana kwana da yunwa bai ku zuwa garkar alhaji gaisai da kwana. No science wa alhaji balle wani dan ciyaman. Jiya muna nan muna karantarwa, muna wa'azi, muna huɗuba, muna karatu. Ciyaman kamin ya hau muna nan, kuma sai ya daga hina nan muna nan. Kuma shi na ba huwa nawa mun gaci, nawa mun gaci muna tafsiri da wa'azuka, huwa nawa mun gaci, huwa na yanzu shi na jiya, shi na shekaran jiya. A canza abin nan kujera yau a ce akai Haruna ofis ɗin huwa da zawa na ce nake yes shi zo ya haushi ku. Sai na Ali yake cewa radina qismatu jabbar fina lana ilmun wal juhla imalu fa innal mala yafna an qaribun fa innal ibna ilma yabqa la yazalu. Yace mun yarda da kasan da Allah ya ba mu, mu ya ba mu ilimi ya bar jahada dukiya. Wanga rabu Allah mu kware mu inji sai na Ali. To kai ka yarda da wai wani mai dan abin duniya ya hika haji na kwana sai ka tana in gashe ka da kwana, la ilaha illallah. Alhaji mallan garka alhaji ya tsaye gaishe da kwana. Dan Allah ka je ga da uwarka ko kawai uwarka, in ma iyayenka sun mutu cikin shi nan baka da warin uwaye da wanda gaisa da kwana. Amma ga garka alhaji ka tauka kai sai kwana, kai dai ka to roƙo. Akwai ban takaici shi sa ko kaji suna ɓace ɓacen su suna wuce wuri masu social media, amma malamai suka fara suka buɗe ƙofa. Akwai matsoraci kamar ɗan siyasa mara gaskiya, amma saboda kun zama karnun farauta, ustazu tun sa yana bibiyar kawo yana ci. Wani ɗan siyasa ka ce wani mallami, ni mallam abin da ka bani tsoro, ku kun na hi tsoron ku bisa ga mu ɗan siyasa ma ɓannan mu da kuka yi ba mu iyanta. Don Allah da wa hake da mallam hake. Allah ka sauƙa mana. To waɗanda ke ɓoye abin da Allah ya ɓoye, abin da ya saukar, wa yashtaruna bihi samanan qalila, suna sayar da wannan abin da Allah ya ba su don abin da ɗan kaɗan mina duniya duniya. Ya khuzunahu badalahu, suna rukun wannan abu musanyar abin da Allah ya ba su na ilimi min sifatihim don wautar su. Fala yazhurunahu, ba su bayyana da gaskiya, khawfan fauti alaihim, don gudun kuce wannan abin gare su. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara, waɗannan ba su ci ba komai cikin su ba in ba wuta ba. Li'annaha malihim, don ita ce abin da cika su da ta. Wala yukallimuhum Allah, ran kiyama ba su ba Allah, Allah bai musu magana. Malamin da ya kamata hizan kusa ga Allah, hizan tare da Allah, har dalili ne wasu shiga aljanna, amma sai zamo yanzu Allah kuma gashi yawmal qiyamati din qiyama gadaban alaihim, don Allah na mai shi da suwa. Wala yuzaki mai ɗauke su, ya dahirahum min Allah ya ɗauke su min danasir azunubi na daudar da naban su. Walahum azabun alim, Suna da azaba mai daɗi mu'limin fi huwa na ce azaba wuta. Sai Allah ce ulaika alaihim ulaika alladhina
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
na'am
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Allah ce ula'ika waɗannan taron da suke hakan ga masu sai da abin duniya su sai abin duniya su sayar da lahira su da ilimin su. Ula'ika alladhina ishtaraw dalalata, waɗanga su ne suka sai maka su bata bil huda suka bar shari'a, ga shari'a a hannunsu sanan Allah suka aje ta suka bi duniya. Wal azaba suka sai maka su azabar Allah bil magafara suka bar gafarar Allah. Da sun faɗa mutane gaskiya sun tsaya akan gaskiya, Allah zai gafarta musu zunubansu, amma sun ɗauko maka su azabar Allah. Wa ma asbarahum ala nari, wa a mafi hankulin su ga wuta? Akwai mai hankuri ga wuta? Babu shi. Amma Allah yake ce waɗanga mutane sun wa shiga wuta kuce da gangan. Ka yadda da cewa ka karanta abin ga wuta zai kai ka, amma saboda buɗar duniya kai da ka faɗa wuta don duniya ka tafiya. Zalika waɗanga bi annahum, dalili musu wannan azaba dan cewa su annallaha nazzala alkitaba, Allah saka da littafin sa ay alqur'ani bil haqqi don faɗa mutane gaskiya da ɗora mutane akan gaskiya, amma su ba su yi wannan ba. Wa innal ladina talafu fil kitab, ma saɓani ga wannan littafi na qur'ani, waɗannan su ce qur'ani sihiri ne, qur'ani dabo ne, qur'ani waƙa ne. Allah ce da shi shaqaqin ba'id, suna cikin saɓani mai nisa, ba su ba rahama Allah. Sun kauce ma menene Allah suka da Qur'ani. Qur'ani ba waƙa ba ne, Qur'ani ba sihiri ba ne, Qur'ani sako ne na Allah da Allah ya saukar don shirya da halittun ƙasa. Allah ta'ala ka shirya da muwa abin da kuɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Allah ka san bukatunmu da suke fama da suwa na tsaro da talauci da kuncin rayuwa, Allah ka mana gudunmuwa da agaji da gare ka. Allah abin da ka damu wanda talakawan ƙasar nan Allah ka san mu shi, kuma ba mai magani sai kai Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, Allah ka mana gudunmuwa da agaji da gare ka. Allah duk wanda zai iya gyara ƙasa ga ta kowace hanya zai taho, Allah ka mana shiya. Wannan masiba da muke ciki na kuncin rayuwa da tsoro da muke ciki da kashe ƴan uwanmu da aka yi da jiragen sama, ana cewa kuskure na, Allah ka san ba kuskure na ba. Allah ka isa mana ga duk mai wannan hannu, Allah ka yi mana maganin ga matsala, Allah ka yaye mana damuwar mu, mu kuma Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu, mu ji tsoron ka, mu roƙe ka, kuma Allah ka karɓa mana addu'o'in mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.